الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، يا masu albarka, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin da ake mishi take da ni'imar Allah. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta mu ni'imomi masu yawa daban-daban kala-kala, wanda wa'annan ni'imomi suna buƙatar mu gode ma Allah a kansu. Tabbas ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya ma ɗan adam ni'ima ce babba da wajibi ne ya gode ma Allah ta hanyar yi mishi bauta da kuma guje ma abin da Allah tabaraka ta'ala baya so. Daga cikin ni'imomi da Allah ya yi ma ɗan adam akwai ni'ima ta abinci da abin sha. Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ɗan adam ta hanyar da ya bashi wato dama zai iya cin abinci, zai iya shan abin sha. Kuma bayan ya ni'imta shi da wannan ni'imar, kuma sai mishi ni'ima ta gane cewa wannan abincin mai daɗi ne, wannan abincin ba shi da daɗi, wannan abin shan mai daɗi ne, wancan abin shan ba shi da daɗi. Mun yi bayani akan ni'ima ta ɗanɗano, ni'ima ce mai girma. Allah tabaraka ta'ala yana kiran bayin shi, yana ce mishi alam yaro anna Allah sakhara lakum ma fi samawati ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Shin ba ku da masaniya cewa Allah tabaraka ta'ala shine ya halitta muku abin da ke sararin samaniya da abin da ke ƙasa, kuma Allah tabaraka ta'ala ya cika muku ni'imomin shi da yawa, ya ba ku su, ya tunkumo muku ni'imomi iri-iri kala-kala. Zahiratan, wata ni'ima a bayyane take, ana kallon ka za a gane kana cikin ni'ima, ana kallon ka za a gane cewa Allah ya maka ni'ima. Wa batina, wasu ni'imomin suna ɓoye sai kai ka faɗi za a sani, wasu ni'imomin sai an tuna maka za ka iya tunawa. Ni'imomi a bayyane da a ɓoye duka ni'imomin Allah ne tabaraka ta'ala ya yi maka. Kana wayan gari cikin ni'imar Allah, kana kai yammaci cikin ni'imar Allah. Allah tabaraka ta'ala ya yi maka ni'ima da ya shiryar da kai zuwa ga musulunci. Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ka da ya nuna maka hanyar musulunci shine hanyar tsira. Ya ni'imta ka da ya nuna maka cewa hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da bin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, wannan shine hanyar tsira, shine hanyar shiga aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta ka da ni'imar hankali da kake iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, alkhairi da sharri, shiriya da ɓata. Akwai wanda Allah tabaraka ta'ala ya halitta su amma bai ba su wannan ni'imar ba. Duk da ni'imar hankali tana bin bayan annabawan Allah ne. Idan hankalinka ya kyara maka abin da annabi ya zo da shi ba daidai ba, to hankalinka ba shi da kyau. Ka nemi gyara tunaninka, saboda ko meye ya zo a cikin shari'a ya yi daidai da hankalin masu hankali. Saɓanin wanda suke cewa wai shari'a saɓanin hankali. A'a, shari'a daidai take da hankali, ba ta saɓa ma hankali, tana saɓa ma hankalin marasu hankali ne. Amma hankalin masu hankula na daidai, yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da shari'a. Saboda ka Allah ya maka ni'imar shari'a, ya maka ni'imar hankali da ke gane daidai da gaskiya, daidai da rashin daidai. Sa'an nan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ni'imta ka da rayuwa mai kyau, ci da sha. Ya ni'imta ka da rayuwa mai kyau, ci da sha, ka ci ka sha ka ƙoshi. Allah tabaraka wa ta'ala yana son in ya baka abinci ka ci ka gode mishi, in ya baka abin sha Ka sha, ka gode mishi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yana jin daɗi lokacin da bawa ya ci abinci ya gode ma Allah akan wannan abincin da ya ci, ya sha abin sha ya gode wa Allah akan wannan abin shan da ya sha. Amma kada zo an baka abinci, an baka abin sha, kullum kana kallon abinci da abin shan wa'inda suka fika, suka fika samu, suka fika matsayi a rayuwa, kana son sai ka kawo su, wannan abin kuma ya hana ka ka gode ma Allah. Hakika haka hallaka ne kuma ba daidai ba ne.